ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدساتها, فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. Yan uwa, ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan majalisi mai albarka, majalisin da muke gabatar da karatun wannan littafi na Riyadus Salihin min kalami sayyidil mursalin sallallahu alaihi wasallam na Imam Abu Zakariya Yahya ibn Sharf an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, masallaci mai taken Addu'a wal Irshad, da yake a nan babban birnin Yamai a wannan anguwa ta Cité Dipte da ke wannan babban birni na Yamai, wanda wannan shine darasinmu na 112 dangane da darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya amintar da mu, ya ba mu ikon faɗin abin da ke shine daidai da aiki da shi, kuma ya kare mu daga faɗawa cikin kurakurai. Yau muna wuni na Litinin, wanda ke 15 ga watan Safar, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina 1445 da 46, wanda ya dace 19 ga wata na 8 2024. Allah ka datar da mu. Za mu liƙe tambayoyi sai sati mai zuwa insha Allahu, kamar yadda ‘yan uwa suka turo tambaya. Ina jin tambayoyin duka ba su da alaƙa da karatun da muka yi na satin da ya gabata, duk da cewa wancan sati ba mu gabatar da karatu ba saboda uzuri da muka bayar na aure da aka samu na Alaramma Malam Mansur. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya sanya ma wannan auren nashi albarka, da shi da waɗanda ba su da aure su ma Allah ya ba su ikon da za su yi aure, waɗanda suke da kuma Allah ya ba su ikon ƙari. Allah ya sanya ma wannan armen nashi albarka. Idan ba a manta ba, muna karatu cikin babi na 34, babul wasiyyati bin nisa'i, babin da ke mana magana wasici na alkhairi zuwa ga mata. Mu yi ma junanmu wasici na alkhairi zuwa ga iyalanmu, zuwa ga matanmu, wanda hadisi ɗai muka samu muka karantar cikin wancan satin da ya gabata, saboda faɗaɗuwar bayani da kuma ayoyin da Allah maɗaukin sarki ya ambata dangane da kyautatawa zuwa ga matanmu, zuwa ga iyalan da muke tare da su. Za mu tashi hadisi na biyu.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وعن عبد الله بن زمعة رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يخطب وذكر الناقة والذي عقرها، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذ انبعث أشقاها انبعث لها رجل عظيم عارم منيع في رأسه. ثم ذكر النساء فوعظ فيهن فقال: يعمل أحدكم ويجلد امرأته جلد العبد ولعله يضاجعها من آخر يومه.
نعم.
ثم وعظهم في ضحكهم من الضربة.
نعم.
وقال: لما يضحك أحدكم مما يفعل؟ متفق عليه. والعارم بالعين المهملة والراء، وهو الشرقي المفسد.
وقوله انبعث أي قام بسرعة.
Hadisi na biyu daga cikin jeren giyar hadisan da ke cikin wannan babi da yake magana wasici na alkhairi zuwa ga mata. Wa anna Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, hadisi daga Abu Hurairah. Eh, na tsallake kenan. Wa anna Abdullah ibn Zam'ah radiyallahu anhu, hadisi daga Abu Abdullah ibn Zam'ah, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Abu Zam'a yake cewa naji ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya khutubu, annabi yana huɗuba. Ya ji annabi yana huɗuba a wata rana. Wa zakaran naqata, a cikin huɗuban nan da annabi yake yi sai annabi ya ambaci taguwa, wallazi akharaha, da wannan wanda ya kashe wannan taguwa, wanda ya soke ta. Kinan cikin khutuba annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Abu Abdullah yake cewa annabi ya ambaci taguwar annabi Salih alaihi salam da waɗanda suka kashe ta cikin Samudawa. Annabi Salih ai mutanensa su ne Samudawa. To annabi sai ya ambaci wannan taguwar, shine wa zakaran naqata. A cikin khutuba annabi sai ya ambaci wannan taguwar, wallazi aqaraha, da wanda ya soke wannan taguwa. Ai Allah madaukin sarki ya ba mu labari dangane da taguwar da Allah madaukin sarki ya fitar ta zamanto aya ga waɗannan mutane na annabi Salih. Sun nemi cewa Allah ya sabkar musu da wata aya, dutsi ya aifi taguwa. To kuma wannan aya mai girma da Allah ya sabkar, sai Allah ya aza musu wani horo na cewa za ta rinka shan ruwa a wuni guda tir gaba ɗaya. Su ma za su rinka shan ruwa suna ba dabbobinsu ruwa a wani wuni na daban. Yara da take shan ruwa to ba za su bi ma'ana sha ruwa a wannan lokacin ba, rijiyar da ake bata ruwa. Allah sai aza musu wani horo saboda ganganci ne suka yi. Sun ce ba za su gaskantar da annabi Salih annabin Allah ne ba sai dutse ya aihi taguwa. To da Allah ya tashi sa musu, da aka yi wannan, sai Allah ya sanya musu wani horo don ya zamanto izina, don ya zamanto bi ma'ana wata uquba gare su. Ga taguwar an samu, amma akwai sharadi. Laha shurbun, tana da radda take shan ruwa, wala kum shurbun, haka kuma kuna da ranar da kuke shan ruwa. Sai Allah ya ce wala tamassuha bisu'in, kada ku sake ku shafi wannan taguwa da wani cutarwa. Mahallu shahidi dai, ƙarshenta sai aka samu ɗai daga cikinsu wanda zai je, aka yanke shawarar zai je ya soke wannan taguwar. An ka yanke shawara, wanne ne shedanin gari, wanne ne wanda yake ɗan ta'adda, wanda ya kowa ta'addanci cikinsu, wanda dama an Allah ya ce wala tamassuha bisu'in, kada ma ku sake ku shahe ta da wata cuta, fa ya'khudhukum azabun alim, ku sani da cewa azaba mai radadi za ta shahe ku in kun ka taɓi wannan taguwar ma da cuta. To kaga yanzu sai sun ga ce to wannan taguwa ƙarshen ta mu kashe ta, ta ishe mu. To shine yake cewa wa zakaran naqata, sai annabi ya ambaci wannan taguwar ta annabi Salih, wallazi aqaraha, da wannan wanda ya kashe wannan taguwa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ci gaba da cewa idhin ba'atha ashqaha, ya zabura mafi tabewar cikin su. Idhin ba'atha ashqaha, ya zabura yayin da ya zabura mafi tabewar cikin su. In ba'atha laha rajulun, ya zabura zuwa ga wannan taguwa wani mutum azizun, wanda yake shedanin cikinsu, kenan buwayayye shine azizun, wanda yake kowa bi ma'ana kan garewa cikinsu. Shine in ba'atha laha rajulun, sai wani daga cikinsu ya zabura, azizun, wanda yake buwayayye bi ma'ana shedani, shedani wanda yake yayi kowa zama shedanin al'ummar nasu. Ka san yanzu in ana so a sha magana ko ana so a yi wata shigantaka, in cikin mutane da yawa ne ba a so a tai gaba ɗai, sai a ce wa zai tahiya shi kaza, musamman in sharri ne, to za a samu wanda zai cewa ni zan tahiya in yi, eh, ni zan tahiya in yi. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa in ba'atha laha rajulun, ya zabura zuwa ga wannan taguwa wani mutum, wani namiji, Azizun, wanda yake bi ma'ana buwayayye ne, shedani ne. Arimun, arimun ma'ana mutunan da yake mafi sharri, mafi sharrinsu shi ne ma'anar arim, wanda mafi sharrinsu ne. Mani'un fi rahatihi, kuma wanda yake ɗan dangi ne, shina da jama'a, ɗan dangi ne, sananne ne cikin al'ummar, yana da dangantaka da mutanen gari. Kenan bi ma'ana wannan mutumin ya tattara dukkanin wani nau'i na kangara, kuma ya tattara dukkan wani nau'i da ya kamata a ce mutum ya yi alfahari da shi wajen lalacewa. Ma'ana gashi shi ɗani ne daga cikin al'ummar, gashi shi ne mafi sharrinsu, kuma sannan gashi shi ɗan dangi ne, irin waɗanda ba a iya taɓawa saboda mutanen da ke gare shi cikin gari. Ai haka mutanen annabi Shu'aibu ne ko Allah ke cewa walaula rahatuka larajamnak, ba dan danginka ba, ba dan mutane da kake da su cikin gari ba da mu yi marajanmu. Kaga nan dangi sun yi amfani, saboda ana jin tsoron a taba shi, ƴan uwanshi su hito su ce ba su yarda ba. Su suke cewa walaula ra'atuka, ba dan mutanenka ba, dangin da kake da shi dan dangi ne kai, larajamnaka, da mun je ka. To shine nan arimun shedani ne mafi sharrin su, mani'un fi ra'atihi, kuma yana dan dangi ne. Thumma zakara nisa, bayan annabi ya ƙara wannan bayani da annabi yayi akan wannan sharri da wannan mutumin aka ya zabura wajen soke wannan taguwa, kuma ya aikata abin da ya aikata, ya kashe ta. Duk da Allah madaukakin sarki ya ambace su da cewa su sun ka kashe ta, tare da cewa shi ɗaya ne, amma saboda sun yi tarayya ne su suka tura shi. Fa'aqaruha, haka Allah ya ce fa'aqaruha, kaga sai zo da jami'i, sun ka soke ta, tare da cewa mutum guda ne an ka tura, amma saboda sun yi tarayya da shi su suka tura shi. Tun daga ka'ida ta addini, idan mutum 10 suka yi tarayya wajen yin abu, sai aka tura mutum guda ya aikata abun, in za a zartar da hukunci gaba ɗayansu za a zartar musu, ba za a ce shi kaɗai ba, saboda tare da su aka ƙulla wannan makircin. Mutum 10 su yi tarayya wajen kashe wani mutum, sai a tura mutum guda a ce ya ta ya kashe shi, ko kuwa wasu su riƙe shi sai ya soka mai yuƙa. Kaga in za a yi musu haddi duk za a kashe su, duk da cewa ba su sun kashe shi ba, saboda tarayya an kai wajen kashe shi. To shi yasa sai kaga wani wuri Allah ya ce sun soke wannan taguwa, tare da cewa mutum guda ne ya soke ta. Bayan annabi ya ƙara wa'azi dangane da wannan, sai yake cewa thumma zakara nisa, mahallu shahid kenan, sai annabi ya ambaci mata, shine thumma zakara an-nisa, sai annabi ya ambaci sha'anin mata. Wa wa'aza fihinna, annabi yayi ma maza wa'azi dangane da mata, shine ma'anar wa wa'aza fihinna, annabi yayi wa'azi dangane da, bi ma'ana maza, yayi musu wa'azi zuwa ga matansu, bi ma'ana an yi ma maza wa'azi cikin sha'anin mi, sha'anin mata. Fa qala, sai annabi ya ce ya'milu ahadukum fayajlidu imra'atahu jaldal 'abdi fala'allahu yudaji'uha min akhir yawmihi. Annabi sai ke cewa ya'milu ahadukum, yanzu ɗayanku zai fuskanci fayajlidu imra'atahu, ya zana matashi, ya ba matashi kashi. Ɗayanku zai fuskanci matashi ya zane ta, ya ba ta kashi. Annabi ce jaldal abdi, irin bugun da ake mabawa. Ka fuskanci matarka ka ba ta kashi irin yadda ake ba bawa kashi. Sai annabi ce fala allahu yudaji'uha min akhir yawmihi, kuma ba mamaki idan ƙarshen dare yayi ko ƙarshen wuni yayi ka ce zaka nemi wannan matar. Nan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar yana muna tsoratarwa ne, annabi na mana wa'azi, annabi na razanar da mu, annabi na nuna muna rashin dacewar bugun mace, mutum ya bigi matar shi. Kamar annabi ya kushe maza ne a wannan wuri. Annabi ya nuna abin da za ka yi ko abin da ka yi ko abin da kake shirin yi ba daidai ba ne. Shi ne annabi ce shi yanzu ɗayanku zai fuskanci matar shi fa ya ji ludun ra'atahu, ya zana matar shi, kuma irin bugun yadda ake bugun bawa, ka ba ta kashi, kuma sannan fala allahu, kuma ba mamaki yudaji'uha min akhir yawmihi, kuma cikin yammaci ko cikin dare mutum ya ce ya nemi matar shi.
Bi ma'ana ya neme ta kwanciya ta aure tsakanin shi da ita, bayan ya ba ta kashi kuma da rana. Ai akwai kumya ko? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kumyatar da maza, ka ba matarka kashi cikin ini kuma sannan da dare ka zo ka ce kana neman ta. Kamar Annabi na cewa akwai kumya ai wannan wuri bai kamata ba. To kaga in mun ka duba nan, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa bai halatta mu ba matan mu kashi ba in sun yi laifi, ko bai halatta a bigi mace ba in ta yi abin bugu. Tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna ma maza cewa ba ka jin kumiyar matarka ta yi ma wani abu ka bige ta ka ba ta kashi, kuma sannan dare shi ko ƙarshen wuni ya zo kuma ka ce za ka neme ta. Kamar an nuna cewa cikin hadisin, in muka duba fiqhun da ke cikin hadisin, hukumce-hukumcen da za mu iya fitar hadisin, kamar an nuna cewa shi bugun nan akwai abin zargi cikin shi. Za mu ganin akwai hadisai da suke gaba, za mu ƙara fitar da masail, mas'aloli da za mu iya fitar da istinbati ƙarƙashin wannan hadisi, wani irin hukumce-hukumce za mu hito dangane da bugu mutum ya bigi matar shi. Summa wa'adahum, sai Annabi ya ci gaba da yi musu wa'azi su mazan, fi dhahikihim, a cikin dariyar da suke yi, min ad-dartati, dangane da wani abu da ake kira ad-darta. Ad-darta shine wata shewa ce da ake yi, Laraba ke da wannan ɗabi'a. Wata shewa ce suke yi, mutum zai kama leƙunan shi haka, shi matse su haka, sai shi yi wata shewa, sai kuma shi washe da dariya. Shi ke yin abin dariya kuma shi ke dariya, shi ne addarta. Kamar irin wata busa da ake yi nan, amma su sun sha bamban da irin wanda ake, tun da irin wannan busa da ake yi na wani bushi, mutum ya mace haƙuran shi da leɓon shi ya yi wani bushi mai ƙara. To su in sun yi irin wannan dariya suke yi, kai ka yi abun ban dariya kuma kai za ka wucewa da dariya. To Annabi sai ga wannan ɗabi'a ba ɗabi'a ce irin ta musulman kirki ba, ba ɗabi'a ce mai kyawu ba. Sai Annabi ya musu wa'azi fi dhahikihim, dangane da dariyar da suke yi, min ad-dartati, dangane da wannan abin da ake kira ad-darta. Ban san abin da zan kira shi da Hausa ba. Inda kun gane abin, ad-dartati shine wannan abin da ake yi na busa, mutum ya buɗe haƙuran shi, ya mace lekunan shi, yayi kamar shewa. Eh, kamar shewa, ba shewa bace. Shewa daban, akwai sunanta da Larabci. Ba shewa bace ba, wani abu ne da ake yi mai ƙara, mutum zai hiddo halshen shi sai shi wani bushi. Eh, me ake ce mishi? Henu. Eh, yanzu dai in dai an gane shi kenan. Duk dai sunan da kuka kira shi dai, in dai kun gane abu, to shine. To shi ake kira ad-dartati. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai musu wa'azi dangane da wannan dariyar da suke yi. Wa qala, sai Annabi ce, lima yadhaku ahadukum mimma yaf'alu? Me yasa ɗayan ku yake yin dariya dangane da abin da yake aikatawa? Shi bushe baki shi da shi wannan bushi kuma sai shi washe da dariya. Sai Annabi ce, me yasa ɗayan ku yake aikata haka? Kenan kamar an yi hani da yin wannan abun, Annabi ya hana. Ka buɗe baki ka yi shewa kuma sannan ka washe da dariya. Annabi ce, me yasa ɗayan ku yake yin dariya dangane da wannan abun da ake yi na bushi kuma sannan shi dariya, me yasa yake haka? Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi Imam Bukhari haka da Imam Muslim dukkan su sun fitar da wannan hadisi, hadisi ne ingantacce. Malai yake cewa wal arimu bil ayn al muhmalati, ana cewa al arim da ainun wanda ba ta da, bi ma'ana ainun. Annabi ce warra'i da ra'un. Annabi ce huwa sharirul mufsidi, shine mafi sharri na cikin wannan al'umma mai banna. Al'arim shine wanda an ka tura wajen shi soke wannan taguwa. Shine malai yake fassara mana cewa shine huwa shariru, shine mafi sharrin al'ummat, al-mufsid kuma mafi bannasu. Wa qawluhu, nan malai yake cewa fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa in ba'atha ay qama bi sur'atin, ay in ba'atha ya tashi da gaugawa, ya zabura dan shi mi, dan shi soke wannan taguwa ta Annabi Salih, wanda Allah madaukin sarki ya sabkar ta zamanto aya gare su. Wannan dai hadisi ya fitar muna abubuwa guda uku. Na farko, ya ba mu labarin wannan maciyacin da al'ummarsa waɗanda sun soke wannan taguwa ta Annabi Salih. Sannan kuma ya karantar da mu Abinda babin yake karantar da mu shine dangane da kula da haƙoƙin mata, wasiya dan haƙoƙin matayenmu waɗanda muke aure da su. Ƙarshe kuma sai annabi karantar da mu wata suffa da ake aikata, musamman Laraba suke aikatawa, na wannan shewa. Mutum yayi shewa kuma shi hoshe da dariya. Annabi ya ce, me yasa kuke yin haka? Annabi ma'ana ya hana aikata wannan. Sai malai yake cewa hadisi na gaba.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يفرق مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر، أو قال غيره. رواه مسلم.
Na'am.
وقوله يفرق وهو بفتح الياء وإسكان الفاء وفتح الراء، معناه يبغض. يقال: فركت المرأة زوجها وفركها زوجها، بكسر الراء، يفركها بفتحها أي أبغضها. والله أعلم.
Hadisi na uku, hadisin Abu Huraira da Allah ta ƙara tabbata a gare shi, annahu qala, Abu Huraira yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa la yafruku mu'minun mu'minatun, bi ma'ana mumuni ba zai tsani mumuna ba, in kariha minha khulqan, idan ya kyamaci wata ɗabi'a da take da ita, radiya minha akhar, to kuma zai yarda da wata ɗabi'a da take da. Ma'ana mumuni ba zai kyamaci, ba zai kin mumuna ba. Mina in kana da mata, kada ka ce ka ita babu alkhairi tare da ita, kada ka ce matarka babu alkhairi kwata-kwata tare da ita. Shine abin da annabi ke nuna mana, la yafruku mu'minun mu'minatun, mumuni ba zai kyamaci mumuna, ba zai kyamace ta ba gaba ɗaya a ce babu alkhairi tare da ke, ba zai taɓa yiwuwa ba in dai mumuna ce. Kuma in kai ma mumuni ne, har abada ba za ka kyamaci mumuna ‘yar uwarka ba. In kariha minha, in ka kyamaci wata ɗabi'arta, tana da wasu halayya waɗanda ba su da kyawu, waɗanda kake kyamar su, waɗanda bakka san su, to sai annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa radiya minha akhar, to akwai wata ɗabi'arta da kake yabanta, kake son ta. Wannan kuma musamman ga wanda Allah ya bashi mata sama da ɗaya. Duk mutumin da yake da mata sama da ɗaya ya san da haka, saboda ba za ka taɓa cewa mace kana da mata sama da ɗaya ba, kana da mata biyu ko uku, ka ce ɗayan babu alkhairi tare da ita kwata-kwata. Sai dai zamanto a ce tana da alkhairai, amma munanan ayyukanta sun rinjaye alkhairanta. Ana ganewa ko? Inda wata take kasawa, sai ka iska wata nan ita kuma take daidai. Saboda kamar da muka ambata baya, su mata ba za ka same su 100% ba a ko'ina. Yadda kai ma ba za a same ka 100% ba, to su min babu aula, saboda yanayin halitta su da Allah ya halice su. Dole ne inda ta kasa, in ta kasa wani waje, sai ka same ta wani waje tana da ƙoƙari. In wani waje ta kasa ba ta yi, sai ka iske wani wuri tana yi. In tana da matsala ɓangare kaza, sai ka iske wani ɓangare kuma ta tashi. Sai ka iske ita waccan in biyu ne, sai ka iske ita waccan tana da matsala wuri kaza, tana da sanyin hali, ko ba ta kammala ma abinci da wuri, ko in ka kira ta kahin ta zo, ko in ka ba ta umarni kahin ta bi, ko tana da kaza, tana da kaza. Ka samu su halayya ta waɗanda ba su da kyawu ko, to sai ka samu kuma ita kuma waccan tana gyara ma irin waɗanga wurare da waccan ba ta gyara ma. Haka ita ma waccan mai gyara ma sai ka samu ita ma akwai wasu wurare da za ta kasa, ita kuma wannan sai ka samu ta cika a wannan wurin. To shine abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke nuna mana. To kuma ko da mata guda kin gare ka, mu komo ga masu mata guda guda. To ko da guda kin gare ka, zaka samu inda ta kasa, in ta kasa wani wuri, wani wuri sai ka iska ta tashi. An gane ko? In ta kasa wani wuri, sai ka iska wani wuri tana zama daidai. Dan a nuna maka cewa ita mace ba a samun ta 100%.
Ba yadda kake so komi da komi kake buƙata ba haka mata za su ma. Duk wanda ya sanya cewa yana so ya auri matar da duk 100% za ta yi mai, to har abada ba zai aure ba. Har abada ba zai aure ba. Kuma ba imani ba ne fa ke sa abun ba. Ba wai imani ba ne ba. Haka ne Allah ya halice su. Duk imanin mata, duk imanin mace, duk karatunta ba ta kai matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Duk karatun mace, su da ake sabkar da wahayi Annabi na ɗakin su, su da sun ka zamna tare da Annabi, su sun ka gani sun ka ji. An gane ko? In imani ne babu kamar su. To kuma wata ran sukan yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ciya. Suka tadda ma Annabi hankali. To kaga kai dan matarka ta tada ma hankali sai ka ce kai, akwai uwarku tana can, uwayenku sun yi ma Annabi haka. Sun yi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam haka. Yaya Annabi ya mu'amalance su, ya Annabi ya musu. To kan mu ɗauka in muna da mace, dama abin da wannan babi ke karantar da mu wasiya ta alkhairi, zamantakewa na alkhairi, mu maza mu yi da matanmu zama mai kyawu, zama mai daɗi, mu mu'amalance su da kyaukyawar ɗabi'a. In sun zo mana da halayya waɗanda ba su da kyawu, mun san dama Annabi ya ba mu labarin cewa ga yadda za mu zamna da su, kuma halin su ne. Ba abin mamaki ba ne dan mata ta ɓata ma da rai. Sai ka ce dama Annabi ya ba mu labarin haka, kuma wannan shi yasa kun ga kasance mafi yan wuta akan wannan dalilin, akan wannan ɗabi'unku da halayyarku. Duk abin da mace za ta yi ma sai ka ce to lalle Annabi ya ba mu labarin abin nan sai ya samu gare mu. Dan kada ka yi aure ka yi dibin cewa matarka 100% yadda kake so kullum haka za ta yi ma, har abada ku ba za ka taɓa zama da aure ba. Dan sai ka zama to mai aure saki. Sai ka zama to mai aure saki. Duk wanda ya ce in yayi aure matar shi ba za ta bata mishi da rai ba, to wallahi ba zai yi sati guda da mace ba. Ba zai yi sati guda da mace ba. Bari ganin tana amarya, in fara da an gayi. Bari ganin tana amarya, tana nan komi kowa na marmarin kowa, a yi sati biyu, sati uku. Yanzu za ta fara ma bayyana ma halinta. Yanzu halinku zai bayyana, kai na kashi bayyana, ita ma na ta shi bayyana. Amma ana gida kaga kowa ɓoye halin shi yake yi, kowa bai son shiga ɗayan ɗaya daga cikin su, bai so a gan shi ba cikin hali mai kyawu ba. Ba ka son a ganka dukun dukun, in za ka taya sai ka ta gyare gyare, har hullarka sai ka ce abokinka shi diba ma in za ka tahiya, in ta azu. In za a taya, in kana da moto sai ka wanke shi tas, an goge shi. An gane ko? Sai dai ka sha shiri, ka dibi kaya masu kyawu. To haka ita ma kayan ka zo tana can, ita ma tana gyare-gyare, tana goge-goge, da a tadda can, a lankwashe can, a gyara can, kai dai za ka zuwa ko? To wannan duk soyayya ce da ake yi ta mi ta waje. To da an zo cikin gida kuma halin kowa zai bayyana. Abin da take ɓoye ma can gidansu yanzu zai fara bayyana gare ka. Kai ma abin da kake ɓoye mata shi ma yanzu zai bayyana. Yanzu halin kowa zai bayyana kuma. To kai namijin, kai da an ka ba jagoranci, kai da aka ɗora ma riko da auren gaba ɗaya take ƙarƙashinka, kai kuma sai ka siffanta da wata siffa ta hankali, siffa ta ilimi, siffa ta irin zamantakewa yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zamna tare da matan shi. Yaya Annabi ya zamna da su? A ji daɗi wata rana, wata rana kowa shi ɓata ma wani da rai. To shine Annabi nan yake nuna mana cewa su mata ba za ka ce babu alkhairi tare da su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yafruku mu'minun mu'minatun, mumuni ba zai kyamaci mumuna ba, in kariha minha khuluqan, in tana da wata ɗabi'a can da ya kyamata. Wataƙila ba ta tashi sallah da wuri, wataƙila in yana son abinci kayan ya ce ta kawo sai ta ta abin nan, wani bihi na jin yunwa kayan ta kammala abinci. Bi ma'ana tana da wata ɗabi'a da yake kyama, ɗabi'a da bai so ta tare da ita. To sai Annabi ce radiya minha akhar. To kuma sai kaga akwai wata ɗabi'a da take da wanda kana jin daɗin wannan ɗabi'a fa, wanda in baka yi hankuri ba sai ka sake ta, sai ka armo wadda ita waccan ɗabi'ar da take da mai kyawu ita kuma gabata da shi, sai ka koma kai ta tagumi, kai ta tunaninta kuma. Allah ya samu dace. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai yake cewa aw qala Abu Hurairah yake cewa ko Annabi ya ce ghayruhu, ko wata magana da Annabi ya faɗi wadda ba wannan ba. Hadisin da Imam Muslim ya fitar. Malam yake fassara mana ɗaiɗaikun kalmomi. Wa qawluhu, malam yake cewa yafraku Huwa bi fathil ha'i, ana maha'un kinnan fataha, wa iskanil fa'i, kuma fa'un ana mata sukun, wa fatahir ra'i, ra'un ita ma ai mata fataha. Ma'anahu, ma'anarsa, yubghidu, bi ma'ana ba zai kin mumuni, ba zai kin mumuna ba. Mala sai ke cewa yuqalu, ana cewa farikatil mar'atu zawjaha, mace ta ƙi mijinta. Kenan farikatil mar'atu zawjaha, mace ta ƙi mijinta. Wa farikaha zawjuha, ko a ce namiji bi ma'ana ya kyamaci matarsa, ya ƙi matarsa. Bi kasarin ra'i, ay mara'un kasara, yafrakuha bi fatiha, sai a ce yafrakuha bi ma'ana ay kuma ha'un kin bi ma'ana fataha, ay abghadaha, yana kinta, ya ƙi matarsa. Malaki cewa wallahu a'lam, Allah shine masani. Hadisi na gaba.
وعن عمرو بن الأحوص الجشمي رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع يقول بعد أن حمد الله تعالى وأثنى عليه وذكر ووعظ، ثم قال: ألا واستوصوا بالنساء خيرا، فإنما هن أواني عندكم ليس تملكون منهن شيئا غير ذلك إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، فإن فعلن فاهجروهن في المضاجع واضربوهن ضربا غير مبرح، وإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. ألا إن لكم على نسائكم حقا ولنسائكم عليكم حقا، فحقكم عليهن ألا يوطئن فروشكم من تكرهون، ولا يأذن في بيوتكم لمن تكرهون. ألا وحقهن عليكم أن تحسنوا إليهن في كسوتهن وطعامهن. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وقوله صلى الله عليه وسلم: أوان أي عصيرة جمع آنية بالعين مهملة، وهي العصيرة، والآني العصير. شبه رسول الله صلى الله عليه وسلم المرأة في دخولها تحت حكم الزوج بالعصير. الضرب المبرح هو شاق شديد. وقوله صلى الله عليه وسلم: فلا تبغوا عليهن سبيلا، أي لا تطلبوا طريقا تحتجون به عليهن وتؤذونهن به. والله أعلم.
Na'am. Wa an Amr ibn al-Ahwas al-Jushami radiyallahu anhu. Hadisi daga Abu Amr al-Jushami. Yadar Allah ta ƙara tabbata a gare shi yake cewa annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam fi hajjatil wada', a cikin hajjin da annabi ya taban kwana. Ya ji annabi na faɗin wasu maganganu, annabi na wasiya ga maza dangane da haƙoƙin matayensu. Shine yake cewa sami annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji annabi yana cewa fi hajjatul wada, a cikin hajji ta bankwana. Kun san hajjin annabi guda ce, kuma ana kiranta hajjatul wada. Annabi hajji so guda ya hajji, ita ce ta farko, ita ce kuma ta ƙarshe. Yaqulu, annabi na cewa ba'da an hamidallah ta'ala, bayan annabi ya yabi Allah, annabi ya gode ma Allah, bayan annabi ya yi godiya ga Allah, ya yi innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa athna alaihi, kuma annabi ya yabi Ubangiji, wa zakara, annabi yayi wa'azi, annabi ya tunatar, bi ma'ana wa zakara, annabi ya tunatar, wa wa'aza, annabi yayi wa'azi, annabi ya tunatar da maza kuma yayi ma maza wa'azi. Ay wa hadhihi wasiyatun jami'atun fi haqqin nisa'i bil khair. Wannan wasiya ce da annabi yake yi dangane da haƙƙin mata na alkhairi, haƙƙin da mata suke da zuwa ga majansu na alkhairi. Sun maƙala, bayan annabi ya yi godiya ga Allah, ya yabi Allah, sannan kuma ya yi wannan wa'azi da tunatarwa ga maza, sai annabi ya ce, shi ne ma'ana sun maƙala, annabi sai ya ce, ala, ku saurara, wastausu bin nisa'i khaira, Ala istausu bin nisa'i khaira, ina muku wasicin cewa ku yi majunanku wasicin alkhairi game ga matanku. Mu rinka yi majunanmu wasicin alkhairi zuwa ga matayenmu. Fa innama, domin su lalle mata, fa innama hunna, su matayen nan sun kasance awanin indakum, kamar wasu ribatattun yaki ne a hannunku. Mata sun kasance kamar wasu ribatattun yaƙi, kamar mutanen da aka je wurin yaƙi aka damƙo su aka kawo aka liƙe su kamar ƴan kaso. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fasara. Shine ma'anar fa innama hunna awanin indakum, su matan nan sun zamanto kamar wasu ribatattun yaƙi ne ga hannunku. Ka san in ka kamo mutum ribatacce ka saye cikin yaƙi, sai abin da ka ce mai. To haka mata suke idan kun ka lura, kamar wasu ribatattun yaƙi ne mun ka kawo cikin gidajenmu mun kasa. In za su hita sai sun tambayi izininmu. In muna son abin da ake muke so shi zai afkuwa cikin gida. In sun yi laihi mu yi musu haɗa, in sun yi kaza mu yi musu kaza, in sun yi kaza mu yi musu kaza. To shine Annabi ke muna wasiya cewa mu kiyaye haƙoƙin waɗannan bayan Allah. Kai yanzu kaga kana da dama ka hito waje, ba a tambaye ka ina zaka. In kana da dama ka zo bakin fada kai ta hira, ita ba ta da wannan dama. Ba ta da dama ta zo ta aza fada bakin ƙofa, ba ta da dama ta tai ta waki shago, ba ta da dama ta tai ta yi kaza, ba ta da dama ta yi kaza, tana cikin gida, kuma ita ma bil adama ce. Shi yasa shi na da kyawu maza mu rinka zama tare da matanmu muna ɗebe musu kewa. Kaga kai kana da dama ka zo majalisi a ta hira, ita kuma daga ita sai yara cikin gida. Ba ta da dama ta zo wani wuri sai ta tambayi izinin ka, in ka ce a ta yi sai kaga dama ha, in ka ce ba a zuwa kuma ba a zuwa. Kaga kamar wani ribataccen yaƙi ne, kamar su ribatattun yaƙi ne. Mu rinka zama gidajenmu muna ke ɗebe ma matan mu kewa. Domin yadda muke ganin buƙatar mu zo waje fada mu yi hira, su ma suna buƙatar su samu wanda za su hira da shi. Yadda muke ganin mu zo waje mu yi kallon kaza, mu ji labarun kaza, su ma suna da wannan buƙatar. To kai ka ɗebe mata wannan kewa, kai da kake shugaba gare ta, kai da kake kai ne mai gidanta, ka zamna da matarka, ka zamna ku ta hira, kai ta bata labarin abin da ke faruwa ne mai. Kina da labarin shugaba Cani ga abin da yake aikatawa, kina da labarin ministoci wani an sa minister kaza, kina da labarin shin akwai majalisi na karatu wurin wani, kina da labarin kaza, ai ta hira, kai ta ɗebe mata kewa. Saboda waɗannan abubuwa za su ɗebe mata kewa kuma ta san da cewa lalle tana da miji fa. Kai zamanto cewa kurum da mun tai gida sai kwana, sahiya na yi mun tashi mun sani inda mun kai, sai kuma da dare in mun dawo gida, sai ya zamanto matarka ba ta samun jin daɗi, cikakken jin daɗi da ya kamata a ce mace ta samu. Kaga duk yawanci ɗabi'un mu hakan gani wasu. Shine suke cewa wai ɓangare guda suna da laihi, ɓangare guda suna da laihi. In ɓera na da sata da doma na da wari ko? To kaga mu ma kanka mu maza muna da rashin kulawa dangane da iyalan bisa wannan ɓangare. Da wahala ka iska mutum yayi wanka, ya sa shadda, ya sa hulla, ya hesa turare, matar shi na dibin ina za a mai gida, halar ko wani dauran aure za a koko za a taya majalisi, ka ce a'a kawai na yi wannan kwalliya ne dan in zamna mu hira, dan ke ma ki gane ni ga ni tsatsatsa, na tuno lokacin da in zan taya wajen ki nake cancarewa in tai, yau haka zan zamnawa kurum gida mai ta hira da ke. Za ta jin daɗi wallahi, za ta jin daɗi. Kamar yadda kai ma kake so ta shirya ado, ta shirya kwalliya, in ka zo gida ta sha ado ta cancare, ka iske ta kai ma tana kamshi. To haka ita ma bil adama ce, tana buƙatar haka, tana buƙatar haka. Sai ka iska matayen namu dan ba mu musu kwalliya sai in za mu hita mu ma haka, su ma sai sun ka ɗauki wannan ɗabi'a. Sai ka ɗumka mata kaya ta sa ƙarƙashin valis ta ashi, sai radda sa a zuwa wajen wani biki ko wani arme ta sa kai kayan nan, tun da ka ɗumka so baka taɓa ganin an sa su ba ma. In za ta taya wajen arme dama ta tambaye ka lokacin da za ka yi ta. In za ta taya wajen aure ta ɗaura, ta sha kwalliya, ta sha kayayyaki na ado, abin da ya kamata kai ya kamata a yi ma wannan. Amma sai ta sha adon nan ta yi ta waje, ta shi can cikin abokanta ta gwada musu kayayyakin. Kai da ka ɗinka wannan kayan ba dan kai an kai ba, saboda kai ma ba ka yi. Eh, Yanzu da mun zo gidajenmu sai ka iske 'yan kayan da mun kasa na kwalliya mun zo mun yadda, sai ka bi wani guntun wando nan kasa da wata riga nan ana ganin gashi hamutarka ka yaba ka zo zaka kwana. To ita kuma in ta ƙara abinci, to wayan nan da ta yi abinci da su ta zo ta kwanta, za ka ganin lahinta hawa, za ka ganin lahinta. Mu ma muna da laihi hawa, muna da laihi. Ka zo bakin fada kai ta hira, kai ta labarin gona, kai ta labarin majalisa, amma in ka zo gida sai ka koma kurma, ba ka hira da mataka. Wallahi mu kula da haƙoƙin matanmu, mu ba matansu haƙoƙinsu, su ma su san suna da miji. Ka zamna gida ka ini wata rana kawai ka ta hira da mataka, ka sha kwalliya kurum, ka ce ina za ka mai gida, sai ka ce wallahi na yi wannan kwalliya ne da ke, babu inda zani, kawai na yi wannan kwalliya ne da ke. Ka ɗanɗana mata soyayyar da kun kai a da, soyayya ba ta ƙarewa. Ka buɗe baki ka ce wance ina son ki, ina ƙaunar ki, har yanzu ina shi kai mata. Wanda zai ce abin kumya ko? Babu abin kumya ciki, ka sha cewa lokacin da ka tafi da aurenta. Ko babu tsuwa, mace ko ta kai shekara 40, wallahi mace ko ta kai shekara 50, in ka ce mata kana son ta sai ta ji daɗi. Kuma menene abin kumya? Tsakaninka da kai da mataka ne. Ka ce wance ina ƙaunar ki, kai tai mata addu'a, wance Allah ya saka miki da alkhairi, irin yadda kike hidima, kike mini hidima, kike ma diyana hidima, kike ma yaran mu hidima, kike yin kaza, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya sa aljanna ita ce makomaki, Allah ya sa mu kasance da ni da ke gidan aljanna. Wallahi za ta jin daɗi, kuma abin da kake ma za ta ƙara limkawa na alkhairi. Ka yabe ta, ka rinka yi mata wasu abubuwa na bazata. Ta ce za ta taya wajen aure ko wajen gaisuwar rasuwa, bayan ka ba ta dama kurum, in kana da mota kurum ka sha mota, ba ta san da kai ba, kurum sai ka zo bakin inda ta ce za ta, ka kira ta ka ce gani na zo in ɗauke ki gimbiya ta. Za ta jin daɗi. Kai mata surprise, ka ɗauko ta bisa hanya, ka ɗauko ta bisa mota ko bisa moto, ko in da ƙafa ne ma ku taho da ƙafa tare da mataka. Ana ta ana hira. Kaga wannan ɗabi'u mu suna buƙatar haka. Wallahi matan za su jin daɗi sosai, za su jin daɗi, kuma za ta san da cewa lalle tana da miji. Za ka ga za ta ƙara yin yanga, musamman ka zo wajen biki inda ake biki, ka kira ta ka ce ga nan bakin kowa ina jiran ki zo mu ta gida, na zo in ɗauke ki, yau ban yarda ma ki shiga mota ba ko ki shiga taxi. Za ta jin daɗi wallahi. Cikin mata za ta ce gaye ga mai gida na ya to zai ɗauka ta. Za ta yi wani abu na alfahari na jin daɗi, tana yanga, mai gidan ne ya taho da kai ne zai ɗauka ta. Za ta jin daɗi, eh, za ta jin daɗi. To kaga ba mu haka, ba mu haka. Eh, in mata ce a mata kuɗin taksi, sai dai a yadda mata dai san kuturwa san sai ki shiga taksi, ni sauri nake yi. Mutum na tahi da shi da matar shi, sai ka iske tana gaba shi na baya. Haka abu mamaki kake ganin shi. Ka tai Saudiya ka ga waɗanda ke zuwa aikin hajji ko umara, za ka ga balarabe yana tahi da matar shi, zai lankame mata hannu ne haka suna tahi, shi riƙe mata hannu suna tahi tare da matar shi. Duk da cewa ɗabi'u ne dai, kowane yanki da ɗabi'unsa, mu za ka ga ba za mu iya yin haka ba. Ko ga balarabe ya aza matar shi hannu ga kafaɗa suna tahi, ko hisa a bishi gaba, shi sa a bishi gaba tana gaba. Ka zo in za ka yin ɗawafi ka ga yadda kake faɗa da Larabawa, kullum faɗa ake yi da su, saboda sai ga balarabe ya kankame hanya haka cikin ɗawafi, ya sa matar shi gaba ne, ya kankame, duk wanda zai taɓa sai shi rabke shi, bai yarda a taɓa mishi mata, ai ta faɗa da su. Kuma shi yana iya taɓa matar wani wajen tara matar shi, amma shi bai yarda a taɓa mishi matar shi ba. Eh, shi ce ma haram kajiya. Amma mu in kaga mutanenmu, shi gaba shi ke shigewa, ita da baya, wanda ya tai tare da matar shi. To shine wani ke cama ina ma kun sa ta gaba, tana baya, yanzu in wani shayi ta yi da ita wa kai baka san an yi haka ba. To mu sai ka iske gaba wai baya muke, sai ka ga bari bari in na yi nisa ke biyo baya na. To kaga waɗannan ɗabi'u gaskiya suna son gyara. Ya kamata mu rinka kula da haƙoƙin matanmu, mu rinka zama muna hira da su, mu rinka zama muna ɗebe musu kewa, mu rinka zama muna shi matsalolinsu, mu rinka biya musu bukatocinsu, su ma su san da cewa lalle suna da miji, su san da cewa lalle su suna da aure. Mu rinka furtawa muna son su, wance ina son ki, wance Allah shi miki albarka, wance kina kula da ni, kina kula da bi ma'ana ɗiyanmu, kina kula da su, kina ba su tarbiyya, Allah shi miki albarka. Kuma wannan huɗu ana yin shi ne sai da soyayya, sai da soyayya. Shi yasa duk lokacin da Musamman matasa, duk lokacin da za ku yi aure, ku dibi mace da kuke so take son ku. In babu soyayya waɗannan abubuwa ba su yiwa. In babu soyayya ba waɗannan abubuwa ba su yiwa. Ba ka iya cewa kana son ta in babu soyayya. Shi yasa ba a aure na tilas a cikin musulunci. Ku dibi mace da kuke so kuna son ta, ita ma tana son ka, sai ka iska dukkan waɗannan abubuwa sai ka yi ta za mu ana samun zama cikin gida, zama na alkhairi. Ko da ta yi malahi, ai mi suke cewa da Hausa, so gana hannun lahi ko so na hana ganin lahin mutum. Ko da ta yi malahi, in dai kana son matar nan, sai ka iska laihin da ta yi ma sai ka ga ba wani laihi ne ba, saboda kana son ta. Amma in ki koma baka son mace, sai ka ga dan abin da ma kai kanka shirin laihi kake yi, da gangan ma kake yin wani abu da ai malahi kai faɗa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam nan yana ce muna lalle su matan nan fa inna ma hunna awanun, ku sani da cewa su matan nan kamar wasu ribatattun yaƙi ne a wurinku. Laisa tamlikuna minhunna shay'an ghayra zalika, babu wani abu da suke iya mallaka in ba haka ba. Ku ba ku da wani abu, matan nan su ne abin da kuke iya mallaka akan ƙarƙashin haka, kamar bayi ne zuwa gare ku, kamar ribatattun yaƙi ne, kun kasu cikin gida kun limke. To kuma mu rinka ɗebe musu kewa, muna ba su labaru, muna zuwa muna hira da su, muna jin matsalolinsu, muna tausaya musu, inda suke da rauni mu yi ƙoƙari mu gyara, mu yi musu addu'a, kuma mu rinka musu alkhairi. Sai ka iske zama shi ta daɗi, zama shi ta daɗi. Annabi yake cewa ala, ku saurara. Ya annabi yake cewa illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, sai dai in mace ta zo da alfasha wadda take bayyananna. Kenan akwai lokacin da zaka yi musguna ma mace in ta zo da alfasha bayyananna, alfasha da take bayyane. Menene alfasha bayyananna? Su ne ta zamanto ba ta yi ma biyayya, tana zagin ka, ko tana zagin iyayenka, ko kana da ɗiya tana musguna musu, ko ba ta ibada, ko tana mu'amala da wasu maza. To kaga wannan ta zo da alfasha bayyananna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da cewa illa an ya'tina, sai dai ita wannan matar ta zo da alfasha, sai Annabi ce bayyananna, kuma fahishatun mubayyana, ba alfasha wadda zaka bincikowa ba, wadda take bayyananna an gane ta. To in ta zo da wannan alfasha, to wannan babu matsala dan ka musguna ma wannan mata dan ta gyara, dan ta gyara ko shi, dan ta gyara. Sai Annabi yake cewa fa in fa'alna, idan macen nan ta zo da wannan alfasha, ta aikata alfasha, to Annabi sai ya ba mu hanyoyin da za mu bi dan mu ladabtar da su, dan mu ladabtar da su su matan. Sai Annabi ce fahjuruhunna, abu na farko da za ku yi sai ku kaurace musu. Sai Annabi ce fil madaji'i, a wurin kwanciya, ka kaurace ma matarka, ka kaurace mata yayin da aka zo wurin kwanciya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wadribuhunna, sannan kuma in bata bari ba, Annabi ya ce to ku bige su, wadribuhunna, ku bige su, darban ghayra mubarrahin, bugu wanda ba mai fasa fata jiki ba, ba bugu na cutarwa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa fa in ata'nakum, idan suka yi muku da'a, suka bar wannan alfashar ko suka rinka muku biyayya yanzu, Annabi ya ce fala tabghu alaihinna sabila, to kada ku nemi wata hanyar da za ku rinka cutar da su. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana hanyoyin da za mu bi idan mace an samu rashin jituwa tsakanin cikin gida. Annabi na ladabtar da maza, waɗanne hanyoyi ne ku maza za ku bi yayin da aka samu rashin jituwa, aka samu saɓani, mace ta zo da wasu halayya munana a cikin gida, wace hanya za ku bi da a samu maslaha? Ka san kai Annabi ya ba jagoranci, kai Annabi ya ce kai ne shugaba a cikin gidanka. Idan mace ta zo da alfasha ko mace ta zo da wasu abubuwan da ba ka so, to ba cewa za ka yi ka sake ta ba, domin saki ba zai taɓa zama maslaha ba dangane da ayyukan da mata ke aikatawa. Idan ka ce mace duk in sai ta malaki sai ka sake ta, kamar da nake cewa har abada ba za ka taɓa zama da mace ba, har abada, saboda babu mace da za ka zama da ita ba ta yi malaki ba, babu ta. Ku saurara, akwai tsari da musulunci ya karantar da mu idan mace ta zo da abubuwan da bai dace ba, ba kurum da ta yi laifi ba ka sake ta, da mace ta aikata kaza ka sake ta.
Shi sakin asalin shi halal ne, ya halatta mutum ya saki mace in ta kama a yi shi, amma sai dai mafi yawancin saki bai taɓa haifar da alkhairi ba. Saboda in ka sake ta nan, wata ce kake ƙoƙarin ka auro, kuma ita ma ba mamaki wadda za ka auro kin nan baka san halinta ba, ba mamaki ka ganta ta birge ka, a zo a zamana tare da ita ma tana da wasu halayya ɓoyayyu wanda sai ka aure ta za su bayyana. Kuma sannan in ka saki mace, matsaloli ake samu wajen sakin nan. Galibi ba a taɓa saki ba ka iske alkhairi ya biyo baya. 90% za ka iske 90 cikin 100 sakin da ake yi na al'umma na mata, mafi 90 cikin 100 za ka iske alkhairi bai biyo baya. Sai an samu ƙiyayya tsakaninka da ita, sai an samu ƙiyayya tsakaninka da danginta, sannan ɗiyanka za su koma suna watan gaririya saman hanya. Tunda duk matar da ka sake ta, ina ji ko da ita ke aikata abin da bai dace ba, ko da ya dace ka sake ta, ita yanzu har abada ba za ta taɓa ganin horinka ba, sai ta ga laihinka. Sannan ‘yan uwanta, duk abin da take maka, uwayenta da ‘yan uwanta ganin za su yi ka cutar da diyarsu. To sai ka iska wata ƙiyayya ta shiga tsakaninka da ‘yan uwanta, haka kai ma ‘yan uwanka da ‘yan uwanta sai ya zamanto cewa ana zaman doya da manja. Sannan in akwai ɗiya, in ka sake ta nan, ɗiyan nan naka za su ta zama wasu kala, suna wancan gidan suna wannan gida. In ma ka kawo su gidanka, ba lalle ba ne ba matan nan da kake aure da ita yanzu ta kula ma da ɗiyan nan na waccan matar. Ko da tana kula da su, wallahi ba za ta kula da su ba sama da yadda wasu za ta kula da su. In ma ta kula da su kuma, abin da kai ne za ka shiga cikin wahala, kai ne za ka shiga cikin bi ma'ana tashin hankali. Shi yasa saki in ba ya kai matuƙa ba, ba a so a yi saki, saboda abin da ke biyowa baya. Sulhu ake nema in an samu saɓani tsakanin miji da mata, sulhu ake nema, maslaha. Shi yasa Allah madaukakin sarki cikin suratul nisa'i da wannan hadisi annabi na karantar da maza yadda za ku mu'amalantar matayenku ko matarka idan an samu rashin jituwa. Kuma tabbat sai an samu rashin jituwa in dai tsakanin miji da mata na yau da gobe. Allah madaukakin sarki sai fara mana da cewa wallati takhafuna nushuzahunna, matar da kuke jin tsoron ƙiyawarta, kangarewarta, ƙin yi maka ɗa'a, ta zo da wasu halayya waɗanda ba ka so. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mu ce Allah madaukakin sarki cikin wannan aya sai ke cewa fa'izuhunna. Abu na farko da zaka farawa idan ka samu matsala da kai da matarka, tana yin abubuwan da baka so, abu na farko da zaka farawa shine kai mata wa'azi. Nan aya ce da hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ba mu shawarar hanyoyin da za mu bi don mu samu maslaha cikin gidanmu in an samu matsala tsakanin miji da mata. Abu na farko sai Allah ya ce fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi. Ka zo ka yi ma matarka wa'azi, wance ki ji tsoron Allah, wanga halayya da kike ba halayya kirki ba ne ba, ka tsoratar da ita Ubangiji. Kuma in za ka yin wa'azin nan, ka yi wa'azin nan mau'iza, wa'azi wanda yake mai kyawu, ka bi hanyar da za ka yi mata wa'azi don ta karɓi wa'azinka. Kun gane ko? Kun san ko wa'azi akwai hanyoyin da ake yin shi na salo mai kyau, sannan kuma akwai wa'azin da ake yi kai da kanka ka san wa'azi ne amma baka bi hanyar da mutumin nan zai karɓar wa'azin ba. Zan ba ku misali. Mutum ne mashayin giya ne, kana so ka yi mishi wa'azi, sai ka zo ka ce Allah shi tsine mai 'yan giya. Allah ya tsine mai 'yan giya kuma ya ce har abada ba zai gafarta mai 'yan giya ba, 'yan giya 'yan wuta ne. Kaga wa'azi ne kake yi ko? Kuma abin da kake faɗi fa Allah ya faɗe shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi. Hakan gane abin da ka faɗi, amma me ka bi salon da zai sa ya bar shan giya? Kaga baka bi ba. Amma cikin hikima ka zo kai mishi wa'azi, musulunci ya hana shan giya, akwai abubuwa masu biyuwa baya ga mutumin da ke shan giya, ina maka nasiha hanya mai kyawu ka bi dan shi amshi wa'azinka, kaga zai amsa. To nan da Allah ya ce fa'izuhunna, in za ku yi mata wa'azi ku dibi salo da hanya da hanyoyin da ya kamata ku bi dan ta amshi wa'azinka.
In ba za ka iya ba, ka nemo wani wanda zai mata wa'azi. Kaga abu na farko, matakala ta farko da Allah madaukin sarki ba maza shawara kenan. Na farko, ku yi musu wa'azi. In ka yi mata wa'azi bata bari ba, sai Allah madaukin sarki ya ce wahjuruhunna fil madaji. Yanzu sai ku kaurace ma matan naku, kauracewa ta kwanciya. Ka kaurace mata. Ma'anar kauracewa shine babu kwana wuri guda, ko kun kwanta wuri guda, tana ɓangaren gabas kai kana yamma. Yadda kake mu'amalantar ta, inda kullun ka tafi wurin aiki ko ka tafi shago ko ka tafi inda ka tafi, kana sayo wasu ɗan kumusa, wasu ɗan ledodi na kayan alatu ka kawo, yanzu duk sai ka bari. Duk yana cikin ƙauracewa. Kana ba ta abinci, amma akwai abinci gida wanda take ci, amma wannan hidindimu da zama da ake yi ana hira ana ɗebe kewa, kaga dama kana ɗebe mata kewa, yanzu sai ka bari. To kaga in dama baka hira da ita, dama in ka shigo gida kullun cikin tukun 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 ke shigowa, kaga yanzu ko ka kaurace dama ba ta ganewa ma. To da malinka ne dama ko. To in dai kana yin waɗancan, sai ka kaurace mata na wannan abin da kake yi da wurin kwanciya, babu ma'ana murmushi yadda kuka saba, babu kwanciya yadda kuka saba kwanciya, sai ka kaurace. Kaga wannan abin sai shi amfani ta gane lalle wani abin da nake mishi ya kai matuƙa, bari in neme shi gafara, bari in tuba. Sai kaga an zamna lahiya. In ka kaurace bata bari ba, ka yi wa'azi bata bari ba, to sai Allah madaukin sarki ya ce fadribuhunna. To yanzu an baka dama sai ka dige ta, sai bugu. To ga annabi nan zai fassara mana wani irin bugu ake yi, wani irin bugu ake yi. To kuma waɗannan abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga cikin wannan hadisi, da kuma wannan bayanin da Allah ya yi cikin Alkur'ani cikin wannan sura, Suratul Nisa'i, malamai suke cewa akwai hikima. Kana dubawa ne ita matarka wanne ne daga cikinsu wanda yake tadda mata hankali, sai ka yi. In wa'azi ne take jin tsoro, sai ka yi mata wa'azi. In ƙaurace wanne take jin tsoro, ba ta son a ƙaurace mata, sai ka ƙaurace mata. In kuma bugu ne ba ta so, tana jin tsoron bugu, to kuma sai ka bige ta. To kuma wani irin bugu ake yi? To kai ka san matarka, kai ka san hanyar da za ka bi da a gyara. In ka san matar da in ka bige ta ne tashi hankali zai karuwa, to kaga ba a yarda ka bige ta ba. Tunda abin da ake nema maslaha ake nema, ka aje wajen neman maslaha a samu mi mafsada, neman sulhu kuma abin shi cakule gaba ɗaya. To kaga sai Allah ya ce fadribuhunna, ku bige su. Yaya ake bugun su? Annabi zai fassara mana a nan. Kuma wani namiji ne ma mai bugun matar shi? Menene mafi alkhairi ga namiji, shin ya bige matar shi ko ko ƙyale ta? Za mu ganin hadisi na nan gaba. Idan ka buga bata bari ba, ka yi wa'azi bata bari ba, ka ƙaurace bata bari ba, ka bugu, ka yi bugun bata bari ba, ƙarshen ayan nan can gaba sai Allah ya ce fa in khiftum wa'unci wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma. In ka bugu bata bari ba, ka yi wa'azi bata bari ba, ka ƙaurace bata bari ba, to ba ta za ka yi bare in sake ta ba. A'a, sai Allah ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kuna jin tsoron rashin jittuwa, ma'anarsa wa in khiftum shiqaqan bainahuma, haka ne ma'anar take. Shiqaqan bi ma'ana al-khilaf, shiqaq bi ma'ana al-khilaf. Idan kuna jin tsoron saɓani ya afku tsakanin miji da mata, kuma an yi hanyoyin da ya kamata a bi da a samu sulhu ba a samu ba, sai Allah ce fa ba'asu hakaman min ahlihi, sai ku turo mai hukunci daga iyalansu, bi ma'ana iyalan shi mijin, a samu mai hukunci daga shi ɓangaren mijin, wa hakaman min ahliha, ita ma sai a samu wani mai hukunci daga cikin iyalanta, bi ma'ana daga cikin ƴan uwanta, waliyanta, a samu mai hukunci guda, shi ma namijin a samu mai hukunci guda tsakaninsu. Sai Allah ya amfani da hakaman, mutumin da yake mai hukunci, mai hikima. Ba kowanne ne ake sa wajen sulhu ba. Ana so in za a sa mutum mai hikima wanda bai goyon bayan ɓangaren mijin, in ɓangaren mijin yake. Shi ma wanda za a turo ɓangaren matar, ba za a turo wanda ke goyon bayan matar ba, ko da ita ba ta da gaskiya.
Sai a turo masu hukunci. Sai Allah ce in yurida islaha, in har sun yi nufin dan a samu sulhu, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai sanya sulhu, Allah zai daidaita tsakaninsu. To kun ji hanyoyin da ake bi kayan akai ga saki. Shine muka zana. Na farko, ka yi mata wa'azi. Na biyu, ka ƙaurace ma matan nan. Na uku, ka bige ta in ka san bugun zai ka maslaha. In waɗannan ka bi su bai bi ba, to sai ka koma kuma ɓangaren wakilanta, waliyanta, ka zo ka sanar da su abin da ke faruwa. Sai kai ma a samu wakilanka da wakilanta a zo a tattauna. In an ga auren rabo shi shine mafi alkhairi, waɗannan hakaman masu hukunci sai su raba auren. In sun ga babu maslaha, in sun ga dole sai an rabu, sai su raba. In kuma sun ga akwai maslaha ta gyara auren, sai a gyara. Bayani ne, lokaci dai na tahiya, ko lokaci ma yayi, lokaci yayi, mu samu mu kammala wannan hadisin. Da na so mu ƙara wannan babi, bai ƙaruwa, saboda akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce mun ƙara fitarwa, saboda wannan babi namu ne mu maza, su ma mata nasu na nan tahi. Amma ku maza ku ji tsoron Allah. Abubuwan nan da mun ka ambata, ku yi ƙoƙari ku sabke haƙoƙin da matayenku suke da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa in ata'nakum, yanzu idan macen nan ta yi muku da'a bayan kun kaurace mata koko kun bige ta, yanzu ta komo tana da'a, sai annabi yake cewa fala tabghu alaihin sabila, kada ku nemi hanya, wata hanya da za ku cutar da ita. Ala, annabi ce ku saurara, inna lakum ala nisaikum haqqan, ku sani kuna da haƙoƙi zuwa ga matanku. Ku maza akwai haƙoƙin da kuke da zuwa ga matanku. Wali nisaikum alaikum haqqa, haka su ma matan nan suna da haƙoƙin da suke da zuwa gare ku, ku maza suna da haƙoƙi gare ku, ku maza. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa haqqukum alaihinna, haƙƙin da ku maza kuke da zuwa ga matan nan, haka ne ko? Allah yu'tina furushakum, kada su shigar da bi ma'ana wani namiji a saman shunhudunku, man takrahuna, wanda kuke kyama. Kada ku yarda ku mata kakku sake ku zaunar da wani mutum ko wata saman shinhidar mijinki wanda shi mijin nan nake yana kyamar shi. Wala ya'zanna fi buyutikum, kada ku yi izini a cikin gidanku ku mata, fi buyutikum, a cikin gidajenku, liman takrahuna, a cikin mutanen da mijin yake kyamar su shigo cikin gidan shi. Mace kada ki sake ki zaunar da wani mutum saman shinhidan mijinki ko wata mace. Haka kada ki sake ki shigar da wani ko wata mace a cikin gidan mijinki wanda shi mijin nan naki yana kyamar wannan mutum ya shiga cikin gidanki, cikin gidan shi. Haramun ne mace ta shigar da wani mutum a cikin gidan mijinta alhali ta san mijin bai son wannan mutum ya shiga. Ko da ƴan uwanki ce ko da ɗan uwanki ne. Kai, a Sheikh Al-Imam Uthaymin yake cewa ko da babanki ne mijinki bai so ya shiga gidanki, bai halatta ki shigar da shi ba. Ko uwar da ta haihe ki mijin bai son ta shiga gidan shi, to bai halatta ki shigar da ita a cikin gidan shi ba, bai halatta ba. Sai dai ba zai sa wannan zumunta ta ragu ba, ko a ce an raba zumunta. A'a, za ki iya zuwa in ɗan uwanki ne ko ƴar uwanki ne mijin bai son ya zo gidan shi, sai ki ce mishi wane ko wanci kake sake zakkuwa gidana saboda mai gidan bai son a zo. Ki bari ko ka bari zumuncin da ke tsakaninmu ni na rinka zuwa muna yi. To kaga fa mata in ka zo musu da wannan ba za ta yarda ba ko? Zai ce baka isa ba ai. Ka raba ni da ƴan uwana ko da ka gane mu tare ka gan mu. Eh, ka san iyan magana mata akwai iyan magana da buƙaƙen maganganu. To shi yasa su ma nasu na nan ta yi, dan maza suna samun gallaza. To haka su ma matan suna samun gallaza da wasu maza. To dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kar ku sake ku shigar da wani mutum cikin gidan mijinki wanda bai son mijin ya shiga gidan shi. Kar ki sake ki shiga. In kin shigar da shi kin saba ma Allah. Sai Annabi yake cewa fa haqqukum alaihinna. Eh, a'a, na'am. Haka ne ko? Ala, na'am, sai Annabi ci gaba cewa ala wa haqquhunna alaikum, su kuma maza haƙƙin da suke da akan ku mata, an haƙƙoƙin da ku maza kuke da Bi ma'ana haƙoƙin da mata suke da zuwa gare ku ku maza, an tuhsinu ilaihinna fi kiswatihinna, ku kyautata ma matayenku wajen yi musu tufafi, ɓangaren tufafi, wa ta'amihinna, da abincin da suke ci, ku kyautata musu wajen ɓangaren abinci, ku rinka yi musu tufafi. Wasu mata suna kai ƙarar cewa mazajen su ba su musu tuwahi sai sallah sallah, wasu sai in sun aihu. Akwai wadda ta ce mijinta ya shekara 5 bai taɓa sai mata tuwahi ba, amma zai ganin wata ta sha atanwa, ta sha shadda ko ta sha abin nan, ya kura mata idanu. Wani ma in ba hankali bai ya kauce hanya in cikin mota yake, ya ga wata tabiya. Kuma shi bai sai ma matan shi kayan nan da suke sawa, ka sai ma matarka kai ma irin ɗinkin da kaga ana yi suna yi, kai ma ka kai matarka ai ma irin wannan ɗinki ta rinka yi ma. To amma sai kaga ba mu yi, sai dai mu ta ganin na waje suna wucewa da ɗumukansu, suna sa turare, suna ɗauke hankalin maza. Matarka na can gida, kai ma in ka kai irin wannan abu za ta iya ma. In ba ta waye ba ka wayar da ita, kai ne a shugaba gare ta. In tana da wata matsala ka kai ta a gyara ta, a koya mata yadda ake yi. To amma sai mu ta ganin na hanyar nan na ta ɗauka hankalinmu, ko na hanyar nan na ta ɗauka hankalinmu. Su ma na hanyar nan sai ka ɗauke su sai ka iska dukkan waje ce. Ita ma don ta ɗauki hankalinka na ta yi wannan abun. Allah ka samu dace. Wannan hadisi, hadisin da Imam Tirmizi haka yana nan, Imam Tirmizi ya fitar da wannan hadisi, kuma hadisi ne wanda yake sahihi. Qauluhu, malaika cewa fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa awanun ay asiratun, jam'u na'aniya, ay asiratun bi ma'ana kamar sun yaki ne, ribatattun yaki ne su mata wurin ku. Sai malaka cewa bil ainil muhmalati, ana karantawa da ainul wadda ba ta da, wa hiya al asiratu, shine bi ma'ana ribatatta wadda aka kamo wurin yaki. Wal ani al asiru, anti al ani ana nufin ribatacci wanda aka ribato wurin yaki. Yake cewa shabbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al mar'ata fi dukhuliha tahta hukumi zawji bil asir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mace da cewa kamar ribatatta take wurin yaki saboda yadda take zamantakewa cikin gidan mijinta. Bi ma'ana Annabi ya nuna cewa su kamar ribatattun yaƙi ne, irin yadda suke zama cikin gida suna kula da haƙoƙin mazajensu na aure. Malai yake cewa wa darbu nan a ina ji mun tsallake ko? Ina ji hadisin nan mun tsallake shi da Allah yake cewa fadribuhun wadribuhunna darban ghayra mubarrahin. Mun hasara shi ko? Ba mu hasara shi ba shi wannan. Wannan dai hadisi yana da abubuwa da yawa da ya kamata a ce mun fitar da su, saboda ƙurewar lokaci ba zai samu bishi kamar ruwa mu wuce ba. Akwai abubuwan da ya kamata mu fitar, sai sati mai zuwa insha Allah za mu ƙara fitar da su. Abinda dai muke ƙara nunawa zuwa ga maza, mu kiyaye haƙoƙin matayenmu, mu rinka kulawa da su, mu rinka ɗebe musu kewa, mu rinka mu'amalata su mu'amala mai kyawu. Allah ka datar da mu, Allah ka samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.